Allah sai ya kawo muku mafita. Shi yasa aka tambayi wani malami a Algeria, ana ce masa Abu Raihan, ya ce shi fa bai taɓa ganin mutumin da yake sake da damansa ba kamar musulmi. Ya ce ya kamata a ce duk mutumin da yake da mata da suka wuce biyu ko ɗaya, 'ya'yan da suka wuce shida ko uku, ya ce ya kamata duk ranar weekend, su ƙasar Laraba weekend ɗinsu Juma'a da Alhamis ne. Ya ce to ya kamata a ce duk ranar weekend, yanzu kamar munan rajo ba kenan. In ka da a wai misali Juma'a, weekend ɗin ba yana fara daga Juma'a ba? To sai a ce Juma'a in ka dawo daga anguwanka ko abokanka, kafin yaran su yi bacci duk sai ka tara su, sai ka kira uwan, sai ka ce to yanzu ina buƙatar a kamo ruwa. Aka kawo ruwa a ƙaton roba, sai a je a nemo gishiri kaɗan, kada yawa, sai a je a nemo albasa kaɗan sai a sa, sai a nemo kanwa kaɗan, saboda akwai masu hawan jini, gishiri da kanwa zai iya musu illa, sai a sa kaɗan bisinadir. Kai uban sai kai alwala. Yanzu kana so ka magance duk wani kambun bakan jikinka da iyalanka, kana so ka yi rigakafi ma iyalanka kan wani shaidani ko ta cuta, Allah ya bawa gidanka kariya, sai ka ce duk gaba ɗaya iyalan nan a sai katon baf, sai ka ce kowa ya zo ya tsumbula hannunsa a ciki. Kai uba ka yi alwala ya ka zauna, sai ka isti'aza da basmala kawai, sai ka karanta Fatiha tun daga farko har ƙarshe. Kar ka damu sai ka iya karatu mai yawa. Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. In Fatiha ka haddace ka karanta, amma zuciyarka tana hararo maka Allah ina tawassuli da sunayenka masu girma, ka bani kariya ga abin da bani so. Allah ina tawassuli da sunayen nan naka fa abin da nake nema fa zaka mun. Kullum in kana roƙon Allah ka hararo abin da kake roƙo, kuma ka dinga gwada wa zuciyarka girman Allah. Ya kake tunani yanzu kana gaban Buhari? Wani irin kima kake tunanin kana tattaunawa da shi? Raini ne ko girmamawa? Fallahu bihi la qizal, Allah ya saba da haka. Laysa kamislihi shay'un. Girmama Allah, bashi matsayin da ya ba ma kansa, yana sa bawa ya samu samun rabo da biyan buƙata. To a taƙaice sai ka karanta Fatiha, in qul huwa ka haddace, ayatul kursi ka haddace, amana rasulu ka haddace, ga dai wannan takaddan addu'a. Ya kamata a ce kowa ya iya haddace wannan, ko baka haddace duka bari ka haddace guda ɗaya. Ɗauki wannan takaddan ka karanta. In aka gama karantawa, waɗannan yaran da suke iyalanka nan har matanka fa, suka ce kowa ya ɗauki ruwan nan ya bismillah ya sha. Wanda kuma ake tunani yake da matsala, ku ce ya ɗauki albasan ya ci. Mun tambayi malamin da ya ba mu darasi a Sudan, muka ce me hikimar albasa da gishiri da kanwa? Ya ce hikimar shine albasa da gishiri da kanwa tana tasiri ma cutar da aljani ya sa a jiki. Ayan Alkur'ani kuma yana fitar da abin da ido baya gani. Ya ce to in ya ci sau uku sai ya sha ruwan. Sai ku ce ma yaran kowa ya ɗebi ruwan ya shafa jikinsa. Sai ka ɗauki sauran ruwan ka bi duk cikin gida kana bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi mene? To haka da ka dinga watsawa a cikin gida. Suka ce sammahatul ghariba, mutum yana jin rashin bacci, yara suna razana, ana wane ne, kana yi sai kaga Allah ya kawo maka nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan fa shine alijin nafsaka bi nafsik, shine hanyar da zaka warkar da kanka da kanka ta hanyar sunna. Shi da ake buƙata kowane musulmi ya iya. Da bayan wannan sai magana ta ƙarshe dangane da magani ne tasiri akan kambun baka da hasada. Malamai sun kawo itatuwa da yawa suka ce tana alaka da cutar da hasada da kambun baka take jiki, amma duk abin da suka kawo a ɓangaren namiji suka ce babu abin da ya fi tasiri kamar ashihma asidir, suka ce ba kaman ganyen magarya da mine ta zargade. Amma wasu malaman kuma suka ce fihi idaf, akwai ƙari akai haka. Aka ce kamar menene? Suka ce kamar mace da namiji wadda kwakwalwar akwai matsala, ko da shaye-shaye.